أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi, kuma muna yi maku barka da zuwa wannan makaranta namu mai albarka, wato Mai Nasara School of Astrology and Numerology. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan shirye-shirye namu muna kawo maku ne daga wannan makaranta namu mai albarka. Kuma za mu ci gaba da wannan bayanin mu daga inda muka tsaya. Idan ba zan manta ba, a karatu mu wanda ya gabata mun yi bayani akan wato burujai waɗanda suke zama hawa'i guda uku nan. Mun yi bayani akan auratayyarsu. Insha Allah yau za mu yi bayani akan burjin ma'i, wato water sign, yadda auratayansu yake kasancewa idan aka ce wai burjin ma'i ya aura ragowan burujai, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma kafin mu tafi kan karatu mu kan tsaye, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, kar ka manta da Allah a yi ƙoƙari a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa su amfana da wannan shirye-shiryen nan masu albarka. Na'am, ta yaya zaka san cewa kana amfani da burjin ma'i? Burjin ma'i su ma guda uku ne, kamar yadda ragowar burjin su ma sun zama guda uku, burjin ma'i shi ma guda uku ne. Burjin ma'i na farko shine ana ce masa sultan, shine yake zaune a cikin gidan burji na huɗu. Ana ce masa sultan, a turanci ana ce masa cancer. Waɗanda suke amfani da burjin su ne ake ce masu cancerian. Ina fata an gane. Su ne waɗanda aka haifa abin da ya fara daga 21 ga watan June, wato watan shida kenan, zuwa 22 ga watan bakwai, wato watan afwa, 21, abin da ya fara daga 21 ga watan June, wato watan shida kenan, zuwa 22 ga watan July, wato watan bakwai. Su ne suke, in dai ka kasance ko kin kasance an haife ki ko an haife ka tsakanin wannan lokacin, kana amfani da wannan birjin ne. Ina fata an gane, wannan shine birji ma'i na farko, su ne ake ce masu farin ruwa. Su ne farin ruwa mai kyau. Ina fata an gane. Sannan akwai ma'i na biyu. Gidan birjin ma'i na biyu shine yake zaune a cikin gidan takwas, wato gidan mutuwa. Ina fata an gane. Na'am, shine ake ce masa gidan mutuwa, kuma ana ce masa gidan gado. Ina fata an gane. Shine akarabu ake ce masa, sunansa kenan. Shine ma'i na biyu. Yana zaune a gidan takwas a cikin gidan burjai, sunansa akarabu, a turanci ana ce masa Scorpio. Ina fata an gane. Su ne waɗanda aka haifa abinda ya fara daga 22 ga watan Oktoba, wato watan 10, zuwa 21 ga watan Nuwamba, watan 11 kenan. Su ne suke amfani da wannan birjin. Wannan su ne ake masu lakabi da wannan abin nan nasu shine ruwa mai zafi kuma jan ruwa ne. Su ne ana ce masu kamar irin Red Sea ɗin nan, su ne wannan, kuma ana ce masu ruwa mai zafi. Na'am. Ma'i na uku sunansa ana ce masa Hutu, a turanci ana ce masa Pisces. Su ne waɗanda aka haifa abinda ya fara daga 19 ga watan February, wato watan biyu kenan, 19 ga watan biyu zuwa March, zuwa 20 ga watan March, wato watan uku, 20 ga watan uku. Su ne idan ka kasance ko kin kasance an haife ki tsakanin wannan lokacin, to wannan birjin hutu din kike amfani da shi ko kike amfani da shi.
Wannan ruwan shine gidan burjin ma'i na uku. Shi ma gidan ana ce masa ruwa ne, wato su ne ake masu lakabi da wato ruwan bakin ruwa. Su ne bakin ruwa, domin wannan gidan shine gidan sirri. Ana ce masa gidan wani gida ne da yake da ba yana da wuyan ganewa. Nan ina fata an gane. Yanzu bari mu tafi kan tsaye a kan auratayyarsu. Idan ya kasance kana amfani da burjin ma'i ko kina amfani da burjin ma'i, ya kasance ka je ka aura ko kin aura wato nari, burjin nari, fire sign kenan. Wannan gaskiya ba shi da kyau, domin zamantakewan ma ba zai yi daɗi ba, kuma ba zai daɗe zai watse ba. Ba zai daɗe zai watse ba, domin daga farkon yin auren ma sai ka ga an fara samun matsaloli. Wannan matsala ana toshe wannan, wannan yana fitowa, ko da yaushe a cikin matsala hake. Na farko za a iya samun rashin jituwa na zaman lafiya, kuma ga abubuwa komai ma zai dinga damunsu, arziki zai yi baya, komai rayuwarsu ma ba zai yi daɗi ba. Daga ƙarshe sai an rabu, har abin ya kai ga sai an rabu. Wannan auren shine ya fi muni daga cikin auren da idan ya kasance kana amfani da burjin ma'i ka je ka aura nari, shine ya fi matsala sosai. Ina fata an gane. Na'am. Idan ya kasance kana amfani da burjin ma'i ko kina amfani da burjin ma'i, ya kasance ka aura wanda yake, ka aura wacce take amfani da burjin turabi, ko kin aura wanda yake amfani da burjin turabi, wato earth sign kenan. Wannan shine zamantakewa wanda ya fi daɗi ga wannan burji na ma'i, domin sa samu ci gaba a rayuwa, sa samu farin ciki, sa samu arziki, yalwa, komai zai kasance tare da su. Ina fata an gane. Wannan yana da kyau sosai. Idan ya kasance kana amfani da burjin ma'i, sai ka samu turabi wanda take amfani da burjin turabi ka aura. Kuma ga mata ma, idan kina amfani da burjin ma'i, abin da ya fi maki kyau alheri sosai a rayuwarki, ki samu wanda yake amfani da burjin turabi ki aura, yana da kyau sosai. Na'am. Sannan akwai burjin, idan ya kasance kana amfani da burjin ma'i ko kina amfani da burjin ma'i kuma ka haure hawa'i, wannan shi ma yana da kyau sosai. Shi ma farin ciki ne, akwai farin ciki, akwai yalwa, akwai arziki, kuma akwai ci gaba a rayuwa sosai. Shi ma kaman burjin ma'i ne, kaman burjin turabi ne. Ina fatan an gane. Zaki kai ma in dai zaki yi aure, zaki iya aura hawa'i in dai kana amfani da burjin ma'i kenan, zaka iya aura hawa'i. In kina amfani da burjin ma'i kuma zaki iya aura hawa'i. Yana da kyau sosai a gare ki ko a gare ka. Ina fata an gane. Na'am. Sannan idan ya kasance kana amfani da burjin ma'i kuma ka auri ma'i, to yana da kyau domin za samu zaman lafiya, amma sai dai su ne ake ce masa static, ana ce masu static or unprogressive. Akwai zaman lafiya, akwai komai, amma ba za su samu ci gaba ba, sai su tsaya a waje ɗaya. Ina fata an gane. Idan ka je gidansu a wannan shekaran, kamar yadda ka je gidan a wannan shekara, shekara mai zuwa haka ma za ka same su, ba za ka fahimta wani ci gaba tare da su ba. Amma tabbas akwai zaman lafiya kuma akwai soyayya. Ina fata an gane. Wannan shine abin da burjin ma'i ya kumsa idan ya kasance auratayya tsakanin ma'i tare da hawa'i. Allah Ubangiji ya samu dace, kuma Allah Ubangiji ya samu amfana abin da muka tattauna a yau. Insha Allah ana za mu dakata. Insha Allah a karatunmu na gaba sai mu ƙara duba abin da ya fi dacewa daga cikin waɗannan burujai, domin yana da kyau kowa ya san shi waye shi, kowa ya san kansa. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ban ya ba mu sa'a da nasara, kuma wanda abin da muka yi a yau Allah ban ya sa amfane mu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wassalim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.